Jini ɗaya, jini ɗaya.
Wa alaikum salam. Bilkisu.
Na'am, ina sanu da
An dawo?
An dawo.
To ya karatu?
Ba daɗi. Ba daɗi.
Me ya faru? Wani abu ne kuma faruwa kuma?
Ba komai.
Kyau. Bilkisu, ina ta magana kina can baki mun magana ba, sai ba magana kike yin shiru.
Ba komai. Ina kawu yake?
Kawu ya je ya dawo da matar shi.
Wace? Anti Salma?
Ai ko dai Anti Salma ki.
Gaskiya na ji daɗi sosai.
To shikenan, bari tunda kin kama wannan, bari in je in dan karasa aikin kicin ɗin nan.
To shikenan.
Jini ɗaya ni da ke mun zamo soyayya. Rayuwa inda ke ban biɗar wani abinci. Ji sanyayyar muryar ki na yaye mini kunci. Jini ɗaya ni da ke maka zamto. In babu ke nima babu ni, dole zana mace.
So na abu. Ai yanzu kin ga duk ƙauyen nan na fi kowa farin ciki saboda tun da kika tafi nake cikin kunci da bakin ciki, amma yanzu kin ga har ina dariya.
Wallahi ka fiye zaulaya. To murna kake saboda matarka ta yi tafiya, to yau na dawo. Wasu na ga yau suka yi auren, wasu yau aka musu haihuwa, wasu yau aka biya musu Saudiya. To dukkan yaya da farin cikin su?
Amma kuma kai ki manta yau wasu ya mutu. Yau wani auren shi ya mutu. Yau amma ni muka ni ga mata ni yanzu babu abin da ya fi min daɗi a duniya da mu je ki suburbuɗa mun tuwon nan mai mugunci tafi.
Allah ya kinsa ta wallahi in dai mu je na.
Sun hana ni na ganta. Sun hana ni na san halin da take ciki. Ban san haka so yake ba. Ban san haka zuciya take wujijjiga tare da shiga sarƙaƙƙen yanayi idan ka ruɗe akan abin da kake so. Ina ji a raina wani zafi tare da raɗaɗi mai yawa. Na kasa kallon wani abu da zai nishaɗantar da zuciyata. Na kasa sauraron wata murya da za ta maye gurbin kwaɗayin muryar Zainab.
Duk saboda Zainab?
Saboda ita. Saboda ta yi yawa a raina yadda ban yi zato ba. Wai me yasa za a nemi raba ni da farin ciki na?
Haka soyayyarta ta yawa a cikin zuciyarka?
Ta wuce haka. Ta wuce duk yadda zan iya kwatanta miki.
Ka yi haƙuri, komai zai wuce.
Na gode ƙanwata. Don Allah ki fahimtar da su. Domin idan ba su fahimce ni ba, to wallahi za su iya rasa ni.
Haka nake son ka, haka kake a raina.
Haka nake jin ka. Sani, ka kasa fahimta ta.
Ni fa gaba ɗaya na ruɗe a halin da Zainab ta shiga kuma akan Sani.
Ni kaina haka na gani, ba ga na canja ba, abin yana ba ni mamaki.
Ya kamata mu je mu duba shi.
Kuma haka ne.
Ah, baba, ya garin ne?
Ashe kana nan.
Ya kwana biyu?
Lafiya lau wallahi.
Ya lafiya dai?
Za mu je gidan Sani ne mu duba shi.
Kalau yake za ku je duba shi?
Da kamar haka dai.
Rikicin gidan su Sani ne da na Malam Ayuba ya shiga tsakanin soyayyar shi da Zainab.
Rikici fa ka ce? Ta, ni dai wallahi babu ruwana.
Saboda me? Abokinmu ne fa.
Eh, na san da haka, sakamakon ita wannan rigima da kuke gani rigima ce ta gado. Ba tun yanzu ake wannan rigima ba. Don haka gaskiya ni babu ruwana.
Ina kuma za ka je?
Ina za ka je haka?
Ku ina za ku je?
Za mu zo ne mu sanar da kai mun samu labarin halin da Zainab take ciki.
To wani hali take ciki?
A gaskiya Zainab tana cikin matsakaicin hali yanzu haka. Saboda ta karye a hannunta na hagu kuma tana fama da zazzaɓi sosai.
Ta karye? Gaskiya ba zan juri ganin Zainab a cikin wannan hali ba. Zan je in ganta.
Wai, kai baka da hankali ne wai? Baka san abin da yake ma ciwo bane, ka san irin tashin hankali zaka je gani a can kaje? Me yasa kake haka?
A shirye nake da in sadaukar da rayuwana akan Zainab. Ina so ku sani, wallahi ba zan jure ganin Zainab a cikin wannan hali ba. Ku yi haƙuri, zan je in ganta.
Bilkisu, me ke faruwa? Ina Sani?
Wai me yake faruwa ne a gidan? Na ga gidan ne a birkice, me yake faruwa? Ina Sani? Ni tun da na zo ma ban gan shi ba.
Bilkisu! Magana nake, ina Sani? Ya fita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan. Ta faru ta ƙare.
Yanzu ya kuke ganin wannan al'amari zai kasance?
Gaskiya wannan abin yana buƙatan dogon nazari. To kai Nura, ya aka yi haka? Ina magana kana jina, Nura, ya aka yi haka?
Ina Sani?
Eh?
Ina Sani?
Sani?
Ya kuke wani kame kame? Eh Sani, ina Sani?
Salmanu, ka shiga ciki, ka ganta, tana ciki.
Na shiga, kuma na ganta. Dama kullum ni ina ganinta. Shi yasa nake sanar da ku halin da take ciki.
Me kake so ka faɗa min?
Ka san wani abu? Ka koma kawai. Ba za ka samu ganinta ba.
Saboda me?
Saboda shi ne yayanta. Shi ne yayan Zainab wacce kake naci a kanta.
Shine yayan Zainab wacce ta wulaƙanta mu saboda kai. Shine yayan Zainab wacce ɗan uwanka ya ɗaga hannu ya taɓa lafiyar jikinsa.
Dan Allah, dan Allah, ka taimaka, ka bar ni in shiga in ga Zainab. Wallahi idan ban ganta ba ban san halin da zan shiga ba. Dan Allah.
Ka san abin da zan ce da kai? Ka gaggauta barin ƙofar gidan nan. Kana ji na ko? Ka gaggauta barin ƙofar gidan nan. Ka san dalilin da yasa har yanzu ban taɓa lafiyar jikinka ba, ban ce da kai komai ba, saboda ba laifinka ba ne, laifinta ne. Na rasa dalilin da yasa ta ɗauki soyayya ta ɗora a kanka. Me za ta yi da 'yan baƙin gida? Me za ta yi da ku?
Dan Allah, ina roƙon wata alfarma. Duk hukuncin da za a yi ma Zainab, dan Allah, ni am.
Haka ce? Haka ce? To tun kan in fito daga gidan nan, ka ɓace min da gani. Ka ji na gaya ma. Ka bar ƙofar gidan nan tun kan in fito. Idan ko ka kuskura na fito na same ka a ƙofar gidan nan, to na lahira sai ya fi ka jin daɗi. Ka ji na gaya ma ko?
Sani, ka san wani abu? Ka tafi kawai. Kar ka bari ya fito ya tarar da kai a gurin nan. Saboda wallahi zai iya ma kowane hukunci. 'Yan gidanmu gaba ɗaya sun tsane ka. Saboda kai Zainab take cikin halin da take ciki a yau. Ka tafi kawai.
Menene amfani na idan har ban ɗanɗana ɗacin da Zainab take ciki ba?
In faɗa ma gaskiya? Zainab ta ce ba za ta taɓa yafe ma ba. In dai ka bari aka hukunta ka a kanta, aka hore ta a kanka. Shi ne saƙon da ta ce in faɗa maka.
Jini ɗaya ni da ke mun zama soyayya. Rayuwa inda ke ban biɗar wani abinci. Ji sanyayyar muryar ki na yaye mini kunci.
Sai ka hallaka kanka akan wacce ba san kana yi ba. Wannan ba yayi Sani da na sani ba ne.
Me kika sani game da Sani? Me kika sani? Ina so in sanar da ke, ki daina shiga hurumina da Zainab idan har a haka za ki dinga yi.
Kana son ka hallakar da kanka akan wata banza.
Me haka? Wannan ba halin da ya kamata a san ka da shi ba ne. Me haka? Suke ce wani sakare? Yarinya da gaskiyarta kana suka ci zarafinta?
Yanzu ka san inda zai tafi ne? Idan ya je ya aiwatar da wani abin da bai kamata ba zan taɓa yafe maka ba.
Ni fa wannan abun gaba ɗaya ya fara damuna. Wannan wane irin abu ne?
Ai ni abin mamaki ma yake bani. Wai yaushe soyayya shiga tsakanin Zainab da Sani haka?
To ai ba ku kaɗai ba. Hadim.
Ba za ku gane ba. Shi so shigarsa ne kaɗai ke da wuya, amma tasirinsa na rikitar da zuciya.
Ku duba dai Sani yanda ya koma.
Mutumin da ya fi kowa ƙoƙari a makaranta.
Gaskiya ne wannan. Wannan shine abu na ɗaya mu kanmu abokanan shi muke son tarayya da shi. Ko da yaushe duk inda yayi muna nan. Duk abin da yake muna nan saboda ƙoƙarin shi.
Yawwa, shi yasa muke so ku taimaka mana, ku taimake shi yanzu abin da na ce ku yi, shi za ku yi.
To, yanzu dai abin da za a yi ba, ni zan je in samu Haulat saboda na gan su suna tsaye ita da su Safiya a can wurin. Bari in je in same ta.
Yawwa. Shikenan.
Bilkisu, wai me yasa ba za ki tsaya ki saurari Janaidu ba?
Da Allah ki rabu da shi.
Kuma na ga a makarantar nan ya fi kowa damuwa da ke, me yasa ba za ki ba shi dama ba?
Na ga kamar lokaci yayi da ya kamata a cikin ba zuciyarki dama ta san daɗin maganar su.
Kuma kina ganin hakan shi zai zama mafita a gare ni?
Ƙwarai da gaske.
Kin san wani lokaci zuciya tana son abin da bai san ta.
Idan kina so ki sani, to ki rufe idanunki.
Ya na ji shiru?
Ɗan ƙara dai.
Na ji ka shiru.
To ki buɗe a hankali da tunanin kin ba zuciyarki damar mallakar abin da zai sa ta farin ciki.
Na gode da ka farfaɗo da ni. Ina yaya Sani? Allah ya sa dai bai koma can gidan ba.
Wani gida?